To fa, ƙalubale ga malaman Wahabiyya Izala. A yayin da a wannan lokaci aka gudanar da babbar sallar Idi, wacce al'ummar musulmai a faɗin duniya daban-daban suke yanka a wannan sallah babba sakamakon aikin hajji da zaman hawan Arfa da aka yi, wanda washegari ake gudanar da wannan sallah ta babba, wanda ake yanke-yanke, ake yanka dabbobi, raguna, tumakai, akuyoyi da shanu da dai sauransu, dabbobin da aka halatta da su za a yi layya ta sallah da shi. Wanda kamar yacce aka saba duk shekara, ƙungiyar Izala tana ba da sanarwar cewa a tattara mata fatu, duk wanda ya layya ya ƙoƙari fatar dabbar da ya yanka ya kawo mata. Tana tattara wa'annan fatun tana siyarwa, saboda tana gina jami'ar musulunci da kuɗin da sauran taimakon da ake yi wa marayu duk da kuɗin. Wato dai a taƙaice, Izala wani kaso daga cikin kuɗin tana amfani da su don taimakawa marayu, sannan kuma wani kason kuma tana amfani da shi ne don ci gaba da ginin jami'a da ƙungiyar Izala take gina, wanda yanzu jami'ar ta ɗau kusan shekara za a ce 6 ko 7 kenan, kusan dai kwatankwacin haka dai kenan da fara gina wannan jami'a da sauransu. Wanda a yanzu haka abin da yake faruwa, an mayar da ƙungiyar Izala babban martani tare da ƙalubalantar su akan wannan fatu da duk shekara suke cewa al'umma su kawo musu saboda gudanar da wannan hidima, inda al'umma suka bayyana da ɗaya daga cikin manyan matasan malaman ɗariƙa ya fito ya bayyana cewa ya ƙalubalanci ƙungiyar Izala a irin fahimtar da ƙungiyar Izala take yi na cewa ita tana kau da bidi'a, tana tsaye da sunna. Duk irin abin da al'umma za su fito da shi suke yi na bautar Allah, ko salatin annabi ne, ko la ilaha illallahu mutum zai yi, ko istighfari ne, ba za ka yi wani adadi ba sai irin daidai wa daidai adadin da annabi ya ce a yi sosai, kuma ba za ka yi shi a wani yanayi ba sai irin yanayin da annabi ya yi, wato kwabo da kwabo kawai ya ce annabi za a yi shi za a yi, kada a ƙara kada a rage. Inda wannan bawan Allah, ɗaya daga cikin matasan malamai, Malam Ibrahim, ya bayyana cewa to tun a irin fahimtar Izala yacce suka yi wa sunna annabi sallallahu alaihi wasallama fahimta, to wannan fatu da suke karɓa duk shekara, duk shekarar da aka gudanar da sallar layya da zummar wai za su taimaka wa marayu ko za su gina jami'a, a irin wannan fahimtar da Izala suka yi, to wannan ita ma bid'a ce, saboda babu aya babu hadisi da ya nuna cewa a yi wannan, a karɓi fatun layya duk sallar layya a karɓa don a yi wani hidima da su. Annabi bai taɓa yi ba kuma bai ce a yi haka ba. Annabi shi ne wani ɗaya da shi ya fi kowa tausayin marayu kuma ya fi kowa hidimtawa addinin musulunci, amma har annabi ya koma lahira ba a ya koma ga Allah ya yi wafati, ba a taɓa ganin wata sallah da ta zo annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da sauran al'ummar gari da cewa in sun yi layya su kawo masa fatu za a tattara a yi aikin musulunci da shi ba. Babu wannan, in kuma akwai a kawo. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kaɗa ku da shi matashin malami na ɗariƙa a ji shi ma bayanan da ya zo da shi da hujjojin da ya kawo na cewa lallai wannan abubuwan da ƙungiyar Izala take yi bid'a ne. In kuma sun ce ba bid'a ba ne ba, kamar yacce suka fahimci bi suka ce sun fahimci sunna, suke haramta wasu abubuwa duk da yana da asali a Alƙur'ani ko hadisi, amma suka ce ba ta sigar da annabi ya yi ba ne ba, to su ma su kawo inda annabi ya yi ko su ga ta sigar da annabi ya yi irin wannan kwabo da kwabo. Insha Allahu jama'a, ga wannan Malam Sheikh Ibrahim Aisami, a saurare shi.
Ice kaza, a ce to yanzu nawa zan cika ma kenan? To wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallama ya hana. In za ka bashi sadaka kawai ka bashi, in ba za ka bashi ba ka fita ka bawa wani sadaka. Ko da yake a wata ƙungiya cewa ake kowa ya kawo masallaci, wai jami'a za su gina.
To ai yanzu kuma gashi nan shekara da shekaru suna karɓe wa mutane fatu, duk sun hana ɗan aran momin unguwa da ake kakkaiwa da makota, kowa sai ya ga yayi, sai ya sa a leda, sai ya tafi wani masallaci ya je ya kai. Wai ya ɗauka Allah yake bi. Kai kana da hadisin da manzon Allah ya ce a kawo masa fatan layya? To a ina ya faɗa? Mutum ba sai ya kaban yana da hadisin? Ka san shi wani ya isa ya bidi'a, amma wani da yayi sai ya gaya duniya ya ce dan bidi'a ne. Ka je ka kawo min a wani hadisin ne manzon Allah ya taɓa tara sabai ya ce duk wanda ya layye ya kawo min fatin za a siya taimaki miskinai? Amma saboda maha'inta ne, yan 419, yan damfara, za su karɓe wa mutane fatu su je su siyar kawai, su ta tafiya ƙasashen Turai da matansu, ana nuno su suna shanawa. To haka ne ai duniya tana gani dai ba sharri aka yi mutum ba, kuma in sharri ne a kai ni kotu mana, a kai ni kotu a ce ba a karɓi fatin mutane ba, kuma me aka yi da kuɗin? An taɓa fitowa da su an ce musu ga abin da aka yi da su? Ni yana daga cikin nasihar da muke, mutane su ji tsoron Allah. Addinin Allah fa ba wasa ba ne. Idan mutum ya wasa, na rantse da Allah zai gama wa'azin a masallaci, ya gama jijjiga a huɗu ba, ana binne shi a kabarinsa ya ji shi a ce a hubratun min hufarin nari aka binne shi, saboda barnar da ya zo yaɗa a ban ƙasa. Ya koya rashin tarbiyya, ya koya zagi, ya koya cin mutunci. Yaro ƙarami da bai kai ku haɗa hanya da shi ba sai ya zauna a ɗaki ya rubuta ma zagi ta uwa ta uba, ya aika ma da shi. To kuma iyayensa ya zaga, tunda kai dai ba rama kai ba, ya zagi iyayensa, in sun mutu ya zage su, in suna da rai ma ya zage su. To fatan nan ai sadaka da ita.
To alhamdulillah jama'a, an saurari Malam Ibrahim Aisami a yayin da ya tura ƙalubale, ya ƙalubalanci malaman Izala, ya mayar musu da martani da cewa wannan fatu da suke karɓa a wajen al'umma duk shekara in an yi sallar layya da zummar za su aikata, za su gina jami'a ko za su taimakawa marayu da kuɗin in sun sayar, suna taimakawa marayu, inda an ji yacca shehin malamin ya bayyana cewa ba aya ba hadisi, Annabi bai taɓa yi ba. Idan kuma sun ce Annabi ya yi haka, to a kawo musu aya ko hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbata ya yi irin wannan yacce suke yi ɗin da zumma taimakawa addinin Musulunci. Magana ta gaskiya, ni ma dai magana ta gaskiya, ni kaina wallahi ina so in samu aya ko hadisi akan haka, ba don komai ba, in gaskiya ta zo a faɗe ta. Istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallahu, zikiri da 'yan Tijjaniya suke yi, a zahiri kowa ya san cewa abin da suke yi ya zo a cikin aya da hadisi. Abu ne mai kyau a yi istighfari, abu ne mai kyau a yi salatin Annabi, abu ne mai kyau a ambaci Allah, a yi ta zikiri. Amma magana ta gaskiya, ƙungiyar Izala sun ce su yacce 'yan ɗariƙa suke yi a lokacin da suke yi da irin sigar da suke yi, ai ba haka Annabi ya koyar ba, ba haka Annabi ya yi ba, ba haka Annabi ya ce a yi ba, Annabi bai ce a bai yi ba, kuma bai ce a yi ba. To magana ta gaskiya, in haka ne, ya kamata ƙungiyar Izala ta kawo aya ko hadisi kwabo da kwabo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ya yi, ya an yi wata sallar layya da aka yi, Annabi ya sa sahabbansa ko al'ummar musulmi dai gaba ɗaya na lokacinsa su tattaro fatu su kawo masa, a sai da fatun nan a hidimar addinin Musulunci da shi, ko a gina masallaci, ko a gina makaranta, ko a taimaka wa marayu, kai ko dai a yi wata hidima ta addinin Musulunci da kuɗin don taimaka addinin Musulunci. Kamar yacce 'yan Izala suke ƙalubalantar 'yan ɗariƙa, magana ta gaskiya ya kamata su ma su kawo aya ko hadisi kwabo da kwabo da take nuna haka. Wannan shine magana na gaskiya. Ba a ce abin da ake yi suke yi din, ba a ce idan yacce ake tattaro fatun nan, in an tattaro an sai da kuɗin an taimakawa marayu ko an gina makaranta abu ne mara kyau ba, a'a. Amma idan kwabo da kwabo Annabi bai yi irin haka ba, kamar yacce su ma suke ƙalubalantar 'yan ɗariƙa da cewa Annabi bai yi ba irin haka ya yi ba, To kaga zai zama ya zama biɗa kenan. Mu gaya kanmu gaskiya. Muna jiran amsa, jama'a, amma me kuke gani akan wannan maganar? Muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Assalamu alaikum wa rahmatullah.